Auren su, auren su da wani sai wane. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin bida ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne.
Hello?
Assalamu alaikum.
Barka da warhaka.
Ke. Ke Samira da Allah dakata. Ke yanzu a mugayen halayen naki kuma har da sata? Shi ne zaki satan min waya?
A'a, ni ba ɓarauniya ba ce, saboda ban yi kama da ɓarayi ba, kuma akasi aka samu. Kai ma zai iya faruwa hakan a kanka. Ba wanda baya yin akasi.
Wannan baya daga cikin babin kuskure domin kina sane kika yi haka. Kuma ban ga dalilin ki na yin hakan ba.
Ko kaɗan, ba kuskure ba ne. Na san akwai abubuwa masu muhimmanci a cikin wayanka. Za ka iya fitowa ka karɓa, ina wajen ɗakinka. Idan kuma ba za ka iya hakan ba, mu haɗu a inda muka yi musanyen waya, sai ka karɓi abinka.
Kin ga malama, yanzu ya za a ki bani wayata? Kin san ba zan zo inda kike ba. Ba zan zo inda kike ba. Idan har sai na zo inda kike ne, ki jefa ta a rariya ko ki saka ta a shara. Ki je ni na fi ƙarfinta.
Ko kaɗan, idan na jefar da wayanka ya zama almubazzaranci, kuma Allah bai ba da dukiya saboda a rinƙa almubazzaranci da ita ba.
Kada ka yi almubazzaranci don Allah ya wadata ka da dukiya.
Ba wata magana da ake gaya min in ɗauke ki a matsayin mai hankali. Kin san da hakan da muhimman abubuwan a ciki kika ɗauka min waya? A wani dalili?
Wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne, auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne, auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba. Auren su abin biɗa ne. Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
Kin bani ina ta cin abinci ne kaɗai. Kin ki sa albarka.
A'a, ka ci abinci ka ƙoshi tunda mun daina zuwa gidan abinci. Ka ga fita za ka yi, ni kuma ko da yaushe ina nan a gida. Gwara ka ci ka ƙoshi.
Gaskiya ne.
Wai ni ya maganar wayarka?
Eh, ana sa ran Allah yadda za a same ta.
Ko su suka kira ka da daddare?
Eh, da shi ɓarawon wayan ne muka yi wayar da daddare.
To me yasa kake ɓoye ni?
Ban san cewa idon ki biyu ba. A lokacin da na fito na ga kiran, sai na ga kamar bacci kike. Kuma kin ga bai kamata in tashe ki ba. Tunda ba a san da me suka zo ba. Wala Allah su iya yin abin da ba a ji daɗinsa ba. In kuma ba zan so abin da zai ɓata miki rai ba tunda bacci ya riga ya ɗauke ki.
Wannan gaskiya ne. To Allah ya sa a dace.
To amin. Amma ana kyakkyawan zato insha Allah.
To Allah ya tsananta rabo. Amma abincin nan ya yi daɗi?
Abinci ya yi daɗi sosai. Ke dama ai ba daga nan ba. Amma dai bibi ta fi daɗi gaskiya gwara a cikin ta yayi.
A'a, kar ka damu. Ni dai farin ciki na ga ka ci ka ƙoshi tunda ka gani ina gida. Ba zan so mijina ya fita da yunwa ba.
Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi
Ke nake sauraro, ba amsa nake so ki bani.
shi aure yin salada ne.
Amsa kake so na baka? To ka tafi da zarginka da yake cikin ranka, don babu wata amsa da zan baka.
Da wa kike yin waya da har za ki fita ki bar ɗakin nan ba za ki waya a gabana ba?
Gaskiya ne zarginka ya baka daidai. Waya na fita na yi amma ba huruminka ba ne, hurumina ne saboda sirrina ne.
Sirri? Au har kina da wani sirri da za ki iya fita ki je ki yi wanda ba za ki yi a gabana ba? Ni fa mijinki ne. Tare muke kwana, tare muke tashi. Akwai wani sirri wanda ya wuce wannan?
Kana so in baka amsa ne? To ka matse baki namun ba sai na faɗa maka ba.
Auren su, Ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne, auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
Dama da shirin mutum ka zo ne a Kano?
Ba haka ba ne. Ban zo da shirin wani mutum ba sai da shirin da na gaya miki na in kawo ki ki shaƙata mu fahimci juna. Mitin ɗin daga baya ya shigo.
To me yasa kake fita kake bari na ni kaɗai?
Kamar yadda na gaya miki, in kin yi haƙuri insha Allah ba daɗewa zan yi ba. Kuma na tabbata ke ma za ki so na je wannan taron domin ke ma zai miki amfani. Idan Allah ya bani nasara na kammala da wuri, zan dawo zan cika miki alƙawarin da na ɗauka miki na fita mu ɗan zagaya ki ga gari. Domin a tunanina bai fi na yi kamar awa ɗaya ba. Insha Allah in dai na sami inda nake so. Idan kuma kin ji cewa ma kin gaji da jira ban zo ba, za ki iya saka mayafinki ki ɗan zagaya, ki ɗan ga wajen hotel ɗin, ki zagaya ko bayan hotel ɗin don ki ɗan ga gari. Yawwa, amma dai shiga dai irin dai ta mata aure dai kin sani dai na san kuma ba ni da matsala akan haka.
Kamar yaya kenan? Wannan yana nuna min alaman ba yanzu za ka dawo ba kenan.
Ko ɗaya ba haka nake nufi ba. Kin san sha'ani na tafiya, kafin ka tafi kake da ita, amma idan ka tafi ita ke da kai. Wannan kawai shine dalili.
Ka san ban saba zama ni kaɗai ba.
Ba komai, ki kyakkyawan zato insha Allah zan dawo da wuri.
To shi kenan, Ubangiji Allah ya kai ka lafiya kuma Allah ya ba da sa'a. Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Kula da kanka.
Na gode. To.
Assalamu alaikum. Hindu, wato ke idan ban kira ki ba, ke ba za ki neme ni ba ko?
Neme ka na ce ma me? Ka kama ka yi tafiyanka ka je ka shantake ka manta da ni. Har yanzu shiru ni na gaji wallahi.
A'a, ba haka ba ne. Kin gane ko? Ita Samira gani take kamar tana da wayo. Bata san cewar a tafin hannuna take ba.
Tsaya, to yanzu dai abubuwan sun kankama dai ko. Kuma sannan abin da ka je yi ka yi? Dan ni wallahi na gaji na ƙosa.
Kin ga, yanzu dai ke dai ki ƙara haƙuri kaɗan. Saboda ta kusa fashewa. Kuma da zarar ta fashe, ke kin san kwanan zancen.
To ni wallahi na ƙosa. Na ƙosa da zama ni kaɗai ba kai. Don haka na gaji ni ka yi ka dawo.
To shikenan.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na ji daɗin zuwanka, na san ba za ka guje wa kirana ba.
Me ya baki tabbacin cewa zan zo?
Saboda na san kana so na har yanzu.
Wannan ya tabbatar min da cewa yanzu baki nadama ba da kike faɗa irin waɗannan kalmomi. Kar ki ɗauka cewa na amsa kiran ki ne saboda za ki samu biyan buƙata akan abin da yake nema. A'a, dalilin da ya sa na zo kin fi kowa saninsa. Da shi kika yaudare ni kika kira ni kuma na zo. Kuma ba na buƙatar in ɗauki tsawon lokaci a nan ina tare da ke ba tare da kin bani saƙona na juya na tafiya ta ba.
Faiz, ina neman yafiyarka ne, ina so na gyara kurakurai na na baya.
It's too late to cry when the head is cut. Kin makara, ba ki da wannan damar yanzu. Abin da ya kawo ni shi nake ƙara jaddada miki, ki faɗa mu wuce gurin.
Faiz, kada ka bari yanda na rasa yarinya na kai ma na rasa ka, saboda rashin ku a tare da ni wani ciwo ne a cikin zuciyata.
Samira kenan. Ki bani saƙona, ina so zan koma inda matata take. Ina mai ƙara baki shawara, ki tuna cewa ke matar aure ce. Ki kula da haƙƙin aure, ki kiyaye mijinki. Ki daina tunanin abin da ya shafi alaƙar ki da 'ya. Shekara nawa kika barta ba ta tare da ke, sai yanzu za ki yi tunanin kina da wata 'ya da kika taɓa haifa? Ki manta cewa kin taɓa haihuwa. Na gaya miki, na sake maimaita miki. Maganar yafiya da kike yi, ba na jin cewa zan iya yafe miki har abada. Kin san da ba na ƙarya. Gaskiya ta nake gaya miki. Kin riga kin yi laifi, ya huce ke da Allah, amma ni dai abin da kika min ban ji cewa a raina zan iya yafe miki ba. Da haka idan har ba za ki bani wayata ba, zan tafi. Ba zuwa ne in tsaya sauraron wasu bayanan ki ba. Lokacin da na ɗauka nan yayi yawa. Ina son zan koma.
Faiz, ka yi haƙuri. Ka san ina son ka, kuma na san kana so na, kuma na saba da son ka. Kada ka bari hawayena ya ɗiga a ƙasa.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a auren su ake wata wuri abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halin ta aka gano, ba ta sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komai ta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin bida ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da a tone, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin sautu ne, auren su da wani sai wani, ga wani ya gwada shi bai dace ba. Auren su, auren su abin bida ne.
Samira, ki ji tsoron Allah. Ki tuna martaba irin ta aure. Matar aure ce ki. Wannan abin da kike shirin yi ba shi da fa'ida. Kin riga kin makara. Da haka don Allah mu bar magana nan. Wayata ce na barta.
Faiz, don Allah ka taimaka min, ka tausaya wa rayuwata. Kada ka bari yanda na rasa yarinya na, ya zamto kai ma na rasa ka. Saboda rashin ku a rayuwana wani ɓangare ne wanda zai ta min ciwo a rayuwana.
Wai wace irin dama kike tunani ne, Samira?
Ai dama ta riga ta wuce ki. Ta yaya yarinyar da kika tafi kika batta tana ƙarama, kika manta da dukkanin irin gatan da ne miki, dukiya, soyayya, kulawa, menene ban baki ba a rayuwarki a lokacin da kike zamantakewa a cikin gidana? Na yi miki komai, amma saboda tunanin soyayyar wani kika ɗau ƙafa kika bar gidana, kika tashi kika bar aiki, sai yanzu kike tunanin in sake baki wata dama da zaki wata nadama. Idan har na baki dama wani tunanin ya sake zo miki, kinga ashe ni ma ban da hankali kenan. Don Allah mu bar maganar nan, alaƙa ta riga ta rabu tsakanina da ke. Yanzu ina cikin aminci, ina da masoyiya da nake tare da ita, ina jin daɗin rayuwata da ita. Ki bar ni na manta da baƙin ciki da damuwar da kika jefa ni a rayuwata ta baya. Ki daina bina, kar ki jawo mutane su canja min suna su fassara ni ba a yanda nake ba. Dan Allah mu bar maganar nan, mu bar ta, ki bani dama na wuce in tafi.
Faiz, ka yi haƙuri. Na auri Jamilu ne saboda soyayya. Sai na gane ba so na yake ba, yana so na saboda wata dama ne a rayuwarsa. Sai na gane dole kai ne masoyina na gaskiya. Kuma ba zan taɓa rasa ka a rayuwana ba. Idan na rasa ka na yi wata babban asara. Saboda jin ka nake kamar wani gol a cikin rayuwana. Rashin ka kuma zai ja min haɗari babba.
Samira, ki adana waɗannan kalmomin naki, ba za su yi tasiri ba a yanzu. Na riga na yi nisa kuma na fahimci abin da na fahimta a rayuwata a matsayina na mai hankali. Ki bani dama, bani da wata hanyar da zan bi in koma inda matata take a yanzu, sai nan hanyar da kika tare. Dan Allah ki bani dama in wuce.
Faiz, na san komai na rayuwa yana iya canzawa, amma ban da soyayyar gaskiya. Kuma ni na san kai masoyina ne na gaskiya, kamar yadda ni masoyiyarka ce ta gaskiya.
Ina so ki sani rayuwa canjawa take, ta canja mun. Duk abin da yake tunani a baya na mallaka miki zuciyata, soyayyata, yanzu gaba ɗaya sun canja, na canja musu muhalli. Da haka babu sauran gurbi da zaki iya samu a cikin zuciyata.
Ka yi babban kuskure, domin na san ba zan taɓa samun madadi a wajenka ba. Duk wacce za ka so a baya, shirme ne saboda ni ka so, kuma ni kai wa soyayyan da baka taɓa yi wa wata ƴa mace ba, kuma ni na haifa maka yarinya.
Wannan ita ce hanyar da zan bi na koma inda na fito. Na kuma alƙawarki ba za ki samu na ba.
Ka yi haƙuri Faiz, ka bani dama ta ƙarshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan so ake wata wili abin faɗa, yayin da samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbin ta ba.
Faiz, zan baka dama ka wuce, amma zan so ka yi tunani. Domin na san ba a mantawa da masoyi na farko, kuma ni ce masoyiyarka ta farko. Ni ka fara soyayya da ni, kuma na san ka zo nan wajen saboda ka tuna da soyayyar mu ne.
Wannan maganar ba gaskiya ba ce. Idan masoyin da ka so yau dare ka, wace hujja zaki dogara da ita da za ta ce da ke ba za a iya manta da shi ba?
Idan kuma masoyin ya tuba fa?
Wannan kuma wani abu ne daban. Domin ba kowane tuba ake karɓa ba. Ko Allah subhanahu wataala da yake gafurur rahim sai an yi tawbatan nasuha yake karɓar tuba, bare ni ɗan adam. So da haka ni magana ta ita ce ga wayarki, in kin ga dama ki bani ta. In kuma ba za ki bani ba, zan haƙura zan tafi.
Assalamu alaikum. Ina mai ƙara tuna miki. Ki tuna ke matar aure ce. Ki ji tsoron Allah, ki tsaya matsayin ki na matar aure. In har kina so ki sar da Allah lami lafiya. Assalamu alaikum.
To me na ma ne me?
Ba za ki ban ba ko?
To me na maka?
Kai! An ƙi a baka wayar.
Malam, ina ruwanka?
Kai. Ni ma fa tantirin mara kunya ne, bari in gaya maka. Me za ka yi mata? An ƙi a baka wayar. Wai! Wallahi zan ma dukkan tsayan baka ba gurin nan ba.
Ba wani abu.
Iskan yaran nan ne wannan.
Na gode.
Ba komai. Ina ne gidanku?
A'a, mu baƙi ne. Ni da mijina muka zo garin nan.
Baƙi daga wani gari?
Daga Abuja.
A, to ai ni ma daga Abuja na zo ai. A ina kika sauka?
Wani hotel ne, Raihan.
Raihan Hotel? Raihan ai a nan na sauka ni ma da matata ai. To yanzu bari in kwatanta miki, za ki iya ganewa?
A'a, ba zan gane ba, don Allah ka taimaka min, gabaki ɗaya ya ruɗa ni wallahi, yanzu ban san ta ina zan koma ba.
To shikenan, amma idan na kai ki bakin hotel ɗin, za ki iya gane lambar ɗakin?
Eh, zan iya.
To mu je in kai ki.
Na gode.
Mu je. Ba komai. Iskan yara ne. Ya dai miki komai ko?
Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne, auren so da wani sai wane.
Tabbas, kai ne masoyina na gaskiya. Na yi rantsuwa ba zan taɓa barin ka ba. Idan har na rabu da kai, to numfashi ne ya bar gangan jikina. Don haka ina son ka, Faiz.
Amma Fa'iza, me yasa kika yi haka?
Ka yi haƙuri mijina, ba wai na yi hakan saboda gayya ba ne. Na tuna ne ka faɗa min in zan fita, to na yi ta kiran wayanka kuma baya shiga.
Gaskiya ne na kashe wayata. Amma da kin yi haƙuri da rashin sa tsiran su ƙalilan ne. Domin baki jima da fita ba, ni kuma na dawo. Na zo na tarar ba kenan. Bayan nan abin da na ce da ke, za ki iya ɗan zagayawa Ko da bayan hotel ɗin da muka sauka ne, don ki ɗan ga gari. Ya aka yi kika yi nisan kiwo?
Wallahi razana na yi. Ba don Allah ya sa na haɗu da wani ɗan garinmu ba. Shi ne ya taimaka min ya ƙwace ni ya dawo da ni nan wajen. Da ba zan iya dawo da kaina nan wajen ba.
Dama kin san shi ne?
A'a. Ce min shi ma nan suka sauka da matarsa.
Zan so in gan shi, ko da godiya masa, tunda ya kuɓutar da matata daga cikin sharri.
Mun yi da shi za mu haɗu ƙarfe 12 a reception. Don ku gaisa da shi. Ba mamaki ko ka san shi. Tun da garinmu ɗaya. Ka ku maza ne tun da kuna fita.
To Allah ya raya mu. Allah ya sa mana da rabon ganin gobe. Cikin aminci da imani da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya dai kin tashi hankali na sosai. Na shiga damuwa. Kar ki ɗauka cewa wai laifin da kika yi ne ya dame ni, a'a. Na shiga damuwa ne saboda ina ji cewa ga wadda ta ɗauko saita rayuwata, idan wani abu ya same ta ya zan kasance?
Ka yi haƙuri, insha Allahu zan kiyaye hakan.
To Allah ya sa. Allah ya kiyaye gaba, sai a tsananta addu'a.
Insha Allahu.
Ban san kin kama ni da yawa ba a zuciyata sai da wani abin ya faru.
To haka nake so dama zuciyar tawa ce ni kaɗai. Ba ka da yawa.
Allah ya sa mu dace.
Auren su.
Na haɗu da wata 'yar garinmu. Na ganta a hanya wasu suna son su yi mata cin zarafi. So sai Allah ya kawo ni na ƙwace ta. Da haka mun yi da ita akan za mu haɗu da ita da mijinta a reception.
Me ne to dan ka taimaka mata za ka ce wani za ku haɗu a reception? Me haɗinka da ita?
To, mata aure ce fa.
To me haɗinka da matar aure da za ka je ka kalle ta?
Taimakonta ne akan za a cutar da ita. Yanzu abin da nake so in gaya miki shine ƙarfe lokacin da muka yi da su kenan, wannan lokacin za mu haɗu a reception. Da haka ki ɗauki gyalenki, ni bari in canza ko kuma bari ma in tafi a kawai. Mu je mu gaisa. Kika sani ko yana so ya mun, tana so ta haɗa ni da mijinta ne ya mun godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shin wai me ake ta kwallewa?
To wa zan yi kwalliya in ba mijina ba?
To ni na ganki tas. Kuma kin ga mun yi da mutanen nan, kin ce ƙarfe 12 za su zo. Kuma ana ta gwalangwaso. Kar su zo su riƙa jiran mu.
To shikenan, bari in je in canja kaya.
Waɗannan me suka yi? A'a. Ni fa bari in gaya miki. Duk kayan da kika saka kina yi musu kyau.
Ban gane me kake nufi ba.
Kamar baki gane ba. Hausa ce baki gane ba ko me?
Eh.
To idan mutane sun saka kaya ba cewa ake kayan ya musu kyau ba? Ko? To ai ke ce kike wa kayan kyau ba kayan da suke miki kyau ba.
Gaskiya kana zuga ni da yawa.
Ba ni magana zuga. Da ke da kayan dan Allah ya fi wani kyau.
Kayan.
Ah, ban yadda ba. Kin fa san ke kyakkyawa ce. Na tabbata kin san haka. To kuma shikenan kaya kawai auduga sai ta fi ki kyau? Ai ma an ci baya kenan, Allah ya kiyaye.
Amin.
Yawwa, to ni dai haka lafiya lau. Saboda mu kiyaye lokaci, mu daure mu je mu gansu ko? Mayafi kawai za a zizara ko?
To shikenan bari.
Mu ɗan sauka reception ɗin muka gansu shikenan sai mu dawo. Mu ci gaba da ganin kwalliyata tunda dama da ni aka yi ta.
To dan wa zan yi mijina in ba dan kai ba?
Ah, to ai shi ne na gani.
Bari in ɗauko mayafina.
To mu je a ɗauki mayafi, mu je a raka ki. Ɗauko miki da kaina.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Kaga har yanzu babu, har yanzu ba su ƙaraso ba fa. Kuma time ɗin da muka ba su ma har ya wuce.
Ba komai. Mu dai tunda mun cika alƙawari gashi mun zo, sai mu ba su dama, idan ba su zo ba kinga sai mu tafi.
Shi yasa nake alfahari da kai saboda kana da cika alƙawari.
Sai Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi.
Dole in ba da kariya kuma na amsa gayyatar wanda ya taimaka mata ta fita daga sharrin ƙatti. Ko ba haka ba?
Hajjaji kamar gaske irin kishin nan. Allah ya sa dai da gaske ne.
Kai ka fiye surutu ni taso.
Kin ga ɗan tsaya mana. A'a, wani ai sai a ce ba matata ba ce. Kin gani kika kyau ba?
Ka fiye zolaya ni taso.
Je.
Auren so ake wata wuri abin fada. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
A dole a amsa gayyatar.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Hawa. Sai yanzu na samu amsar da nake so. Wato dama duk take-takenki da wani abu da kike yi dama kina son ki biyo ni ne domin ki zo ku dinga haɗuwa da shi.
Kai dai ka faɗa min kawai kana zargina ne.
Wa yake magana zargi? Abin da na gani da ido na ke magana zargi? Wato dama sai yanzu na fahimci cewa a gida na yi na yi da ke mutu kika ƙi tahowa. Wato yanzu saboda kin san cewar yana nan garin shine kika ce bari ki biyo ni. Wato don ki zo ku dinga zagayewa kuna haɗuwa da shi ko?
Kai dai kawai ka naɗe tabarman kunya da hauka. Saboda kai ne ka biyo wata, ka biyo matar mutane. Sai Allah ya kama ka ka ɗauke ni ka tafi da ni, ashe da ita ka zo. Dan ita ka zo.
Wa yake magana wani mana matar aure ce, me zan yi da ita? Ina da ke, me zan yi da wannan? Ke baki san darajar aure ba ne? Ta ya zan je in bi ta? Abin da kike ƙoƙarin ki ba daidai ba ne, bari in gaya miki. A addini babu kyau. Ki tashi ki dinga bin mutum, kina wani bin shi, ki riga kin yi aure, me yasa ba ki rabu da shi ba? Kin zo kina ta bin sa.
Ka dai san zargi haramun ne a cikin aure ko? Dama ka daɗe kana zargi na. To ka ɗau duk matakin da ka ga ya dace da kai za ka iya ɗauka.
Ban sani ba, ni ban san wannan maganar ba. Ni ina miki maganar abin da na riga na gani ne, ba magana ne na wani zargi ba.
To hakan ne dan shi na zo ka ɗauki mataki kai duk abin da ka ga ya dace da kai.
To bari in gaya miki, ni ba zan sake ki ba. Kin gane ko? Kuma wallahi tallahi sai kin haɗa kayan ki mun bar garin nan, dan ba za mu ci gaba da zama a garin nan wannan bawan Allah yana cikin wannan hotel ɗin ba. Kin ji na gaya miki.
Ai ko abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ya kiyaye.
Hauka ne a kanki? Kina hauka ne, kin sha giyar hauka? Ta ya za a ce ina matsayin mijinki in tafi in bar ki a hotel? Ko kin ɗauka irin shashashan mazajen nan ne ni?
Ko kin taɓa ganin inda ɗaki ya tashi ya bar ragaya?
Yau za a gwada maka yadda ɗaki yake tashi ya bar ragaya. Don haka ga hanya nan za ka iya haɗa kayanka ka tafi, amma ni zama yanzu na fara a nan, ba zan tafi ba, kada kanka ka tafi.
Ina nan ɗin ma ya ƙare, balle kuma na tafi. Wallahi ba za mu zauna ba, mu ci gaba da zama a hotel ɗin nan ba. Dole sai mun bar hotel ɗin nan. Saboda ba zai yi ki zauna kina tare da wannan bawan Allah ba. Kin ji na gaya miki.
Ba inda zan je.
Bari in gaya miki. Zan je da kafin na dawo wallahi ki haɗa kayan ki, dole sai mun bar garin nan. Wannan shine kawai abin da zan gaya miki.
Kanka ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya.
Faiz, gaskiya ina jin tsoro saboda kai Samira ta zo garin nan.
Gaskiya ne, ni ma ina da irin wannan tunanin naki.
Gaskiya na tsorata sosai saboda za ta iya jan ra'ayinka ka sake komawa soyayyarta.
Zai yi wahala. Na san na so ta a baya, ta kuma yaudare ni. Ba a sa ran mumini a rami ɗaya sau biyu. Na fahimce ta. Zai yi wahala ta sake samun wani gurbi yanzu a cikin zuciyata. Bayan nan, abin da nake ƙara tuna miki shine akwai shinge da shamaki tsakanina da ita. Tana da aure. Ba kuma za ta taɓa samun abin da take nema daga gare ni ba a wannan lokacin.
Faiz, kuma rayuwa tana canjawa. Za ka iya kuma faɗawa soyayya saboda ka so ta a baya.
Na yarda da ke, rayuwa na canjawa kamar yadda ta canja a gare ni. Kuma ba zan ɓoye miki ba, da gaske ne na sake faɗawa soyayya. Amma soyayyar ki Fa'iza. Fa'iza, ina so ki kalle ni a matsayin ki na mai hankali. Idan kina magana da mutum, ki kalli ƙwayar idonsa. Za ki ji idan yana miki magana, za ki tabbatar da kalmar da take fitowa daga cikin zuciyarsa da wadda take fitowa daga iya harshensa da leɓɓan bakinsa. Zan yi amfani da wannan dama. Zan gaya miki ina son ki Fa'iza.
Na san kana so na, ni ma kuma ina son ka. Shi yasa ba na so na ga an raba ni da kai. Saboda yanzu kai ne farin ciki na. Shi yasa gabaki ɗaya na tsorata wallahi.
Insha Allah ba za ki ga haka ba. Duk da cewa ba auren so muka yi ba, amma kin tabbatar da cewa yanzu so ya mamaye mu. Za ki kwantar da hankalinki. Ina so gobe za mu bar garin nan. Amma kafin mu tafi, ina so mu biya da ke kanti ki siyayya saboda in kin koma gida a san cewa kin zo Kano.
To shi kenan, Ubangiji Allah ya kai mu gobe.
Amin. Amma dai zan ƙara baki saƙo. Ina son ki Fa'iza.
Ni ma ina son ka.
Alhamdulillah.
Auren su, auren su abin biɗa ne. Auren su ake wata wuri abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbin ta ba.
To, kai ba mu hoto ba za ka ce min mu zauna?
To menene? Ai dai tafiya muka yi muka zo. Akwai gajiya, idan ma ni ban gaji ba ai ke mace ce. Ya kamata ki zauna ki huta. Kuma dai na san hoton ƙarshen ta ba bai za a yi shi ba.
Wannan gaskiya ne.
So nake yi duk wani abu na ƙara'i wanda ban yi shi ba lokacin saurayi da budurwa, to yanzu zan aiwatar da shi.
Wannan gaskiya ne. Amma Allah sa sun iya hoton.
Nan, Suleiman? Ba ƙarya. Ai maganar hoto sun iya ko ba su iya ba ma bata taso ba. Sai an ɗauka za ki gani. Duk sanda na zo Kano sai an yi min hoto a nan. Ran da muka fara zuwa nan da Samira, da cewa muka za a yi mata kala huɗu, amma da ta shigo. Assalam. Ki haƙuri Fa'iza. Ki haƙuri. Bari in kira su su fara ɗauka.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin bida ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne, auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Hello?
Assalamu alaikum. Na gane wace ce.
Faiz, ina so ka bani dama guda ɗaya, dama ta ƙarshe. Don Allah ka taimaka min na ganka.
Wai ke in tambaye ki, wai ke ba kya tsoron Allah ne? Me yasa da hankalinki kike nema ki mai da kanki jahila? Wannan ai hauka ne. Wace irin masifa ce wannan? Zan bai magani ki, bari in gaya miki. Ki daina kira na. Ba za ki dinga saka lambobi a wayar ki kina kira na, ki kiran da wannan, ki kiran da wancan. Haka kurum, haka ake rayuwa?
Faiz, ka fa san kana so na, kuma shi ne dalilin da ya sa ni ma nake son ka.
Auren so ake wata wuri abin faɗa. Duk yayin da samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai Wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
Faiza, me ke damun ki?
Babu komai.
Ki daina faɗin haka. Fuska da yanayi ya tabbatar da abin da ke damun ki a cikin zuciyarki. Labarin zuciya a tambayi fuska. Ta kuma bayyana abin da zuciyarki take ciki a halin yanzu. Kuma ni ma ɗan tsawon zamana da ke, na fahimci wasu abubuwa da yawa waɗanda suke munana miki da kuma waɗanda kike jin daɗin su. Na sani ke mace ce kamar kowa, kina da kishi. Ina ji a raina cewa ambaton sunan Samira da na yi shi ne ya ɓata miki rai har kawo yanzu ga shi ba ki dawo daidai ba. Faiza, ina so ki sani ba ina ambaton sunanta ne don ƙauna ko soyayya ba ko kuwa don bege. A'a, sabo ne. A labari sunanta yake zuwa, amma har ga Allah in ban da ke ba wani wanda nake maganarsa da ita a duniya. Saboda Allah ya riga ya yi min canji na alkhairi wanda ban taɓa tsammanin zan same shi ba kuma da ke. Saboda haka ki bani dama ki kuma taya ni da addu'a. Allah ya kawo lokacin da zan daina wannan siɓil da baka da zai dinga munana wa matar da take ta ƙoƙarin ta ga ta faranta min, ta tallafi rayuwata, ta mantar da ni. Kar ki manta, ke ce wadda kika buɗe min tagogi har da ƙofofi waɗanda a baya na rufe wa kaina da suke samar min da isasshen iskar da nake shaƙa nake numfashi. Na san ni da ke ba auren so ba ne, amma yanzu fa na tabbata aurena da ke auren so ne. Ki yi haƙuri ki bani dama.
To Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Ke ce alkhairina. Kin ga yanzu masu hoton nan za su iya zuwa su zo su ɗauki hoto. Idan suka zo suka tarar da ni da ke a haka aka ɗauki hoton ai ba zai kyau ba. Kuma hoton nan shi muke so mu ɗauka mu nuna wa mahaifanki da ni ma nawa mahaifan su gane cewa muna cikin walwala da kwanciyar hankali da kuma soyayya. Ya za a gan mu a haka? A ce akwai aminci, akwai kulawa. Na tabbata da wani zai laɓe yanzu ya ɗauki hoton mu ni da ke. Duk wanda ya gani a duniya ba zai kalle mu a matsayin masoya ba.
Ba damuwa insha Allah su zo su ɗauka.
A haka?
Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su,
Ai dama na gaya miki.
auren su abin bida ne.
Idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za su haɗu.
Yanzu na ga dalilin da zai sa ki ce ba za mu bar garin nan a yau ba.
Ni fa ka daina min ihu, saboda nan ba garinmu ba ne. Wallahi sai in haɗa ka da 'yan sanda.
Wai har yanzu kina da bakin magana? So har yanzu baki yadda makamanki ba, kina da bakin da zaki buɗe ki ce zaki magana da ni duk da waɗannan abubuwan da nake kama ki da su. Hey. 'Yan sanda da ke magana, wannan ba sabon abu ba ne. It's normal tsakanin miji da mata a samu matsala da ita, ko kin kai ni ba zai tasiri ba.
Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne. Shi aure yin salada ne, gungoro yin sautu ne. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai da.
Ai da ni za a yi. Haka nake so. To mu fara gwada style ɗin da za mu yi kafin su zo kar su yi mana dariya su ɗauka mu ma irin old model ɗin nan, kin gane ai. Kuma ai ba kamata mu ɗan gwada ɗan juya kaɗan. Da yi kyau. Ɗan murmushi ma. Haƙoransa na fito. Ka ke fa. To haka nake so. In ji ki wasai hoton mai zo ki kalkal da shi. Ko ba haka ba? Ba yi da yi.
Wa alaikum salam, Anta Amina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anta Amina, ko ya mutu ne kuke ɓoye mun? Na shiga uku, gashi ba na kusa balantana in zo in san halin da ake ciki. Shikenan, to ba damuwa.
Faiza, wane ne?
Ya Aminu ne suka yi hatsari. Ko ya mutu ne suke ɓoye mun?
Ki daina irin wannan tunanin dan Allah, Faiza. Ki yi haƙuri, ki ɗan nutsu, ki kwantar da hankalinki. Kar ki damu dan Allah, ba na so ki damu kanki. Zan sa ki waya da su. Yanzu me ake ciki? In ta kama da gudunmawar da zan iya bayarwa. Ko da asibiti ne, in sa a kai su inda ya kamata su samu kulawa. Gobe da safe zan mana booking jirgi. Da sassafe mu hau jirgin safe kawai mu koma Kano. Mu koma Abuja insha Allah. Ki yi haƙuri dan Allah, Faiza. Ba zan so in ga hawayenki ba. Dan Allah ki yi haƙuri. Ɗauko jakarki mu tafi, ɗauki jakarki.
Auren so ake wata wuri abin fada. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu Bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin bida ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin bida ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne.
Assalamu alaikum.
Faiz, na ji daɗin amsa kirana da kai cikin wannan lokacin.
Ni kuma ban ji daɗin wannan kiran da kika yi min ba. Kuma abin da ya sa na zo gurin ki a yanzu, na zo ne in kora miki kashedi na ƙarshe daga yau sai yau. Zan bar garin nan. Ba a nan ba, ko na koma gida kar ki sake bibiya ta. Dalili na shine ba na so wannan son zuciyar taki ya janyo ya sanya waswasi a zuciyar matata. Kar ta ɗauka cewa yanda kike nima haka nake. Ba ni da wata alaƙa da ke, na gaya miki, na ƙara gaya miki, na sake maimaita miki. Ki daina bina, ki je ki rayuwarki.
Faiz, abin ba na haka ba ne. Dama ina so na faɗa maka cewa.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne.
Mun yi faɗa da Jamil. Shi ne dalilin da ya sa na kirawo ka, ya dake ni ya yi ta mari na. Da na yi niyyar in kai shi wajen 'yan sanda, amma sai na ga hakan bai dace ba saboda ina da kai. Kai kaɗai ne ɗan uwana, kai za ka ƙwata min 'yancina a wajensa, tunda a garin nan ban san kowa ba.
Ba zan iya ɗauka ba, mijinki ne. Ki kika san me kike masa, ki je ku daidaita. Magana ta gaskiya kenan. Ni garin ma barinsa zan yi. Don haka ki je ki san yadda za ki da mijinki. Tare kuka zo, tare za ku koma. Ki je ki daidaita da shi, amma ni ba na ciki, kar ki ƙara saka ni a ciki. Ba ni da wata alaƙa da ke ta kusa ko ta nesa a halin yanzu. Abin da ya haɗa ya riga ya raba. Don Allah ki ƙyale ni.
Faiz, ka yi haƙuri, na san kai kaɗai ne ɗan uwana. Kai ne wanda kake faɗa min gaskiya a koda yaushe.
Gaskiya kike so? In dai gaskiya ce, in dai gaskiya kike da buƙata, a shirye nake da in baki shawarwari na gaskiya. Amma in wani abu kike nema akasin haka, to kar ki sake nema a gurina. Ba zan taɓa yin tarayya da ke a wannan son zuciyar naki ba. Yawwa. Amma gaskiya a shirye nake da in gaya miki ita. Na yarda da wannan tsarin. Yawwa, saboda haka ni kin ga ni zan tafi ta. Ki je ki daidaita da ke da mijinki.
Faiz.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba.
Assalamu alaikum.
Gurbinta ba ka gano ta sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne, auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
So, auren su abin biɗa ne. Auren su ake wata wuri abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbin ta ba.
Subhanallah, sannu.
Ah, barka dai.
Sannu, ya jikin kuma?
Wallahi da sauƙi, alhamdulillah ya.
To Allah ya ba da afuwa.
Ai al'amura da sauƙi ma. Allah ya tsare, ka san shi idan Allah ya tsare abu to sai ga komai ya zo da sauƙi.
Allah ya ƙara kiyayewa.
Amin amin.
Sannu yaya, ya jiki?
Jiki da sauƙi Fa'iza.
To Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Amin amin Fa'iza.
Allah sa ka fara.
Amin amin Fa'iza. Da fatan dai komai lafiya ko?
Lafiya ƙalau yaya.
To alhamdulillah, haka ake so ai.
To kin ga sai hankalin ki ya kwanta, kin ga ba yanda muke tunani ba ne. Ta damu sosai. Ba mu ma gama hutun da muka je Kano ɗin ba saboda yanayin jikin naka muka ce gwara mu taho. Duk abin da aka faɗa ba ta yarda, gani take kawai kamar ɓoye mata ake.
Ina nan alhamdulillah, ai abubuwa kaɗan ma ake ɗan jira ya ɗan ƙarasa warkewa sai a ci gaba da al'amura.
To kin dai gani hankalinki sai ya kwanta, kin ga dai gashi da ƙafarsa ya fito kuma gashi komai lafiya lau da bakinsa ya faɗa.
Ba kar ki damu, wannan ma kawai na zauna ne in ɗan ƙarasa.
Su Umma suna ciki ba?
Su Umma sun ɗan tafi ƙauye ne. Ana ɗan wani sha'ani ne shine suka tafi.
To amma ai har za su dawo yanzu ko?
A insha Allahu, har ma in ma za ta zauna har ma za su dawo insha Allahu. Kaga kafin nan ma
Ba matsala. So ina ganin abin da ya kamata, ni yanzu bari in je in kai mana kayan mu gida, mu ɗan kintsa, da yake ka san daga airport kai tsaye nan muka taho.
Wai dama kai tsaye kawai nan kuka taho kenan.
Sosai. Ai ban ma je gida ba gaskiya. In ya so alabashi idan su Umman sun dawo, sai na dawo sai mu gaisa kuma sai mu tafi da ita gida.
To shi kenan. To shi kenan ba matsala. Kafin nan ma in Allah ya yarda sun dawo.
To ba matsala. To na gode sosai.
To kenan ya Godiya nake.
Kafin na dawo. Allah ƙara lafiya.
Allah ya rufa asiri.
Allah ƙara lafiya.
Amin.
Faiza, shikenan kawai ba matsala.
Allah ya tsare.
A ai ta ɗan taka mana.
Sai na dawo. A ba komai, ba komai.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
A ba matsala. Na'am.
Jamil, basirarka da tunaninka gabaki ɗaya na ga yanzu sun fara dishashewa. Ko dan zaman da kake da wannan matan naka?
Ko idan dai zama da mai tunani da basira yana ƙara basira. Ai ko Samira zamana da ita sai dai ya ƙara min tunani da basira. Saboda Samira gaskiya tana da tunani, tana da ƙwaƙwalwa.
To, abin da nake tunanin shi a can nesa yau shine na gan shi a cikin gidana? Kana yaban matarka a gabana?
To ai ke ce na ji kina maganan wani basira da waye. Yanzu fa bari in gaya miki halin da ake ciki fa, inda muke bi muke mu'amala da mutane na harkar kuɗi inda nake ɗan karɓa nake abun nan. Yanzu gaba ɗaya Samira duk ta bi ta tattoshe wannan makabar. Duk wani guri da ta san cewar zan je in yi mu'amala in karɓi kuɗi duk ta ɗan dakatar abubuwan da sun bi sun
A nemi mafita da wuri, saboda ka san ni ba zan iya rayuwa da talauci ba.
Kai. Shikenan. Akwai yiwuwar akwai abin da za mu yi dai insha Allah. Kar ki damu.
Gaskiya dai.
Auren so da wane sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Gaskiyar lamari, idan za ki zo gidan nan sau 100 ba za ki tadda su Umma ba.
Yaya, Anty Amina fa?
Ita ma Anty Amina, don na tura su sun tafi ƙauye.
Yaya, me yake faruwa?
Gaskiyar magana, matsalar dai da kika sanni da ita dai, ita ce har yanzu. Na shawo ne tafi ƙarfin kaina. Wannan laluran ma da kika gani a jikina, wasu ne suka ga ba za su iya yafewa ba, suka fanshi, suka jibge ni, suka yi mun duka har sai da suka tsaga mun ƙashi. Shi ya sa gwara ni kaɗai in tsaya in ji abin da nake ciki.
To yaya kuma suka bar ka kai kaɗai a gidan nan? Gashi ba ka da lafiya?
Gidan nan ma da kika gani, yanzu haka a gwanjo yake, sai da shi za a yi. Ragowar kuɗin in saka a aljihu ni ma in bi su ƙauye mu je mu zauna.
To yaya aka yi duk ban san wannan abubuwan ba, a ce har za a yi gwanjon gida?
Kina gidanki na aure, kina zama hankalinki kwance, bai kamata a ɗauki wannan zancen a je a kai miki shi har gida ba. Kin ga bai dace ba a ɗaga miki hankali. Shi ya sa gwara ni dai abin da ya shafa tunda duk ni na jawo in ji shi a jikina.
Yaya, ko ina gidana ya kamata ku sanar da ni.
Kuma ma ni Fa'iza, ina ganin kamar duka wannan abubuwan da suke faruwa da ni kamar alhakinki ne. Sabida na ɗauke ki na aurar da ke ga wanda ba kya so. Ki hasali ma auren biyan bashi na yi da ke. Gashi kuma duk da haka buƙata ta bata biya ba dai hankalina bai kwanta ba. Yau wannan daban, gobe wannan daban, jibi wannan daban, yanzu dai gashi dai a cikin halin da nake ciki.
Duk da haka na sani yaya, amma bai kamata ka ce wai wannan abun hakkin aurena da kai ba ne. Aurar da ni da kai ya riga ya zame min gata. Ba wanda zai so ya aurar da nashi ya zo yana cikin wahala. Amma alhamdulillahi, ka aurar da ni inda zan ji daɗi da farin ciki da walwala. Yanzu mijina duk duniya ba wacce yake ƙauna yake so kamar ni. Sai dai matsala ne guda ɗaya, matsalan tsohuwar matarsa. Har Kano ta bi mu, ta hana mu kwanciyar hankali da nutsuwa. To gaskiya wannan abun ba ƙaramin ɗaga min hankali ya yi ba.
Har in zancen da kika gaya min gaskiya ne, mijinki yana son ki kuma yana ƙaunar ki, to shi zai yi maganin wannan abun da kansa. Ba na so ki ɗauki wannan abun ki saka a cikin ranki, ki ɗauki damuwa ki sa a ranki har ya zo ya dame ki, ya haifar miki da wata cutar kuma ta daban. Saboda haka ina so Fa'iza ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda mijinki zai san yadda zai yi maganin wannan abubuwan da suke faruwa.
Insha Allahu yaya, zan kwantar da hankalina. Kuma in Allah da maganan gwanjon gidan nan, in Allah da ba za a yi shi ba. Kai kuma Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Amin amin. Na gode.
Auren so ake wata wuri abin faɗa. Duk yayin da samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
Abbas.
Ya ka gani?
A'a, to wannan ai ba sai an ba da amsa ba. Dama kyakkyawa ce. Ko? Amma kin san me? Idan kina tare da ni, shine kike cika kyau.
Me kake nufi yanzu idan baka nan bani da kyau?
Ba haka nake nufi ba. Dama kyakkyawa ce, amma idan tare da ni kin fi cika, cikamakin kyau yana tabbata tare da ke.
Yauwa, sai yanzu na ji magana.
To mu je, ni zan baki abincin da kaina.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ɗan halak. To gashi nan ma ya zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Auren so ake wata wuri abin faɗa. Duk yayin da samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbin
Barka da shigowa.
Barka ka dai. Ya jikin?
A jiki alhamdulillah.
To Allah ya ƙara afuwa.
Ya hanya kuma?
A gaskiya ban yi waya ba na dawo ba tare da na jinkirta ba. Daga zuwa na gida sai aka kira ni a waya. Muka haɗu da wasu mutane a ofis, sai na ji wani labari wanda na yi mamaki. A matsayina na wanda nake kamar ɗan gida a nan, ko in ce ma na zama, ya kamata ace an sanar da ni. Sai aka gaya min cewa wai ana nema na na zama ɗaya daga cikin waɗanda za a yi gwanjon wannan gidan ko zan siya. To alhamdulillah, gwara da aka fara biyowa ta kaina, kuma ni ne mutum na farko da aka fara tuntuɓa. Da haka na tambaye su menene abin da ake da buƙata, sun faɗa, kuma na riga na biya bashin da yake kanka. Yanzu haka gida ya tabbata naka.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya biya.
Amin.
Allah ya rufe asiri.
Amin, amin.
Allah ya riƙo da hannunka.
Amin, amin.
Muna godiya.
Kuma akwai wasu gidaje na guda biyu sababbi suna nan a Kundila. Saboda haka za mu je za ku gani. Ina so su masu umma su je su zaɓa a ciki su zauna. Kaga ka huta, sai ka zama kai da matarka a nan. Idan kuma kai ma kaga kana da buƙata a can ɗin ne, to sai ku zauna wannan ɗin, kuma sai ka san yadda za ka yi da shi. Sannan kuma mu zauna da kai mu ɗan tattauna, mu ji sana'ar da ka fi iyawa, sai na ga ta ina zan iya taimakon ka a kai don a samu a fita daga wannan matsalar. Insha Allah.
To shi kenan. Godiya nake yi. Allah ya saka alkhairi ya Allah ya rufe asiri.
Abu na biyu kuma, kafin zuwa na nan, lokacin da muka tafi Kano wasu abubuwa sun faffaru, ita Fa'iza ta sani. Tsohuwar matata Samira ta yi ta bibiya ta. Har hakan ya sanya muka riƙa ɗan samun saɓani, saboda ka san akwai tsohuwar alaƙa tsakanina da ita, ga kuma 'ya a tsakani. To amma wani abun da suka riƙa faruwa na yi recording. Da haka yanzu na sanar da jami'an tsaro da hukumar Hisba, mun je an yi tsari, an yi doka, an yi mana tsakani da ita. Wanda matuƙar ta ci gaba da bibiya ta, to akwai yiwuwar za a kama ta. Saboda haka iyayenta da mijinta duk sun san haka, kuma hukuma ta sani. Da haka babu wani sauran tarnaƙi. Alaƙa ta ƙare, mun yi a rubuce, ta sa hannu, ni ma na saka hannu. Iyalansu sun saka hannu, ni ma na sun sani. Ina so Fa'iza ta samu nutsuwa, ta san cewa babu wani abu. Yanzu mijinta nata ne, ba ta da sauran tarnaƙi ko damuwa ko tunanin wata.
Alhamdulillah, Allah na gode ma.
Rasa kunya. Ko kunya ma wato babu.
Sannu yaya.
Allah ka samu dace.
Amin.
Za mu iya wato ainihin zabura.
To shi.
Masha Allah.
A sauka lafiya.
Auren su, auren su abin biɗa ne.